Auren Kwangila, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma da suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 10. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda ita ma mama a ɓangaren ta babu sauƙi, dan dai maman Mardiya, wato kanwata, ita ma ta zo da ita za a ci gaba da shirye-shirye, kasancewar dama su biyu ne mata a family ɗinsu, gabaki ɗaya duk maza ne. Su shida ne maza, mata huɗu. Yayyun mami uku, kawu Bala, kawu Mamman da kuma kawu Shehu, sai mami, sai maman Mardiya, sai auta kawu Yusuf. Sosai suka hau hirar yaushe gamo, sun wani baje a falo har da dangin Abba, dan dai akwai kyakkyawar alaka tsakaninsu da mami sosai. Suna son ta sosai saboda kirkinta da faran-faran ɗinta. Ita dai bata ɗauki kowa a mazaunin dangin miji ba, kowa a mazaunin ɗan uwanta ta ɗauka a ɓangaren kenan. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka dakata. Kada ku manta, labarin nan ya samu rubutu ne daga Ummin Fasihu Baby Love, wanda ni kuma Abubakar Sadiq na maji ke karanta muku shi. Kada ku manta, a ƙawar Hauwa ce da a bari na yi shiru kar Hauwa ta yi wani magana. A littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu za mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Shigowar Sauda ɗaure da tawul a ƙirjinta iyakar cinya, ganin wayarta ta yi a hannun Nafisa, da alama ma bincike take mata. Ai da sauri ta karasa ta fisge tana danƙara mata harara. "Uban me kike min da waya?" Dariya suka yi hadda Madiya da ke tsefe kitsonta don gobe za su je wankin kai. "To fa, yaushe kika fara mana shamaki ma da wayarki?" In ji Madiya tana taje inda ta tsefe. "A to, gane min hanya sisa." Hegiya dama so ni so nake dai in ga da me ne aka yi saving ɗin surukin namu. Amma da alama ma babu numban shi a waya, don dai sau uku kenan ina ta scrolling babu komai mai suna mai kama da nashi, ko a call log ban ga ma makamancin sunan masoyi ba. Harara Sauda ta ƙara lafta mata tana wucewa closet ɗinta tana cewa, "A to, an gaya muku kowa ma ba ƙauye ne irin ku, yanzu ƙauyancin saving ɗin contact ɗin masoyi? Real love shine ka haddace ta a ka kawai, saboda ire-iren ku masu snatching." Shewa suka ɗauka sannan suka kashe. Iye, kun ji masoya, wai snatching. Uban wa zan wa snatching bayan ina da Muktar ɗina? Dan ma ɗan sardidi son kowa ma ƙin wanda ma ya rasa, in ji Nafisa tana harara. A to, wa ya sani a Badu, wa ya sani ko na yi man mararraba, neman mararraba kike da shi. Jira kike ma ki ga handsome ki watsar da shi. Mutum kamar ɗan cale-cale ƙiris yake jira a kalle shi ya ɓare maka baki, wai nan dariya yake. Wannan ke kam kin huta, don ko fushi ma yayi ba ganewa za a yi ba. Tunda maimakon ma ya haɗe fuska ki gani zaki kamar ma dariya yake miki. Haka yake sake baki kawai sai dariya kyal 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 kyal. Sai kin yi sakar kin ji ya sakar miki mari sannan zaki gane ashe ran shi ne ya ɓaci. Madiya saboda dariya har saukowa ƙasa take tana dafe ciki. Nafisa an cika fam, tashi ta nufo Saudat da ta gama saka riga ta bi ta da gudu. Zagaye ɗakin suka shiga suna dariya. Madiya ta hau yin kiɗa da tsinken tsifarta tana kacawo kacawo kacacawo, ku casu ba kai kai kai, ku casu kai ba mai hana ku. Suna cikin haka aka banko ƙofar ɗakin aka shigo, duk juyowa suka yi don ganin mai shigowa. "Iye, antina!" Ta ruga da gudu ta rungumo Sauda tana tsalle kamar ma wata 'yar yarinya. Sauda na mata dariya. Su ƙauna Nafisa sakale suka yi suna kallon su, musamman ma mai baby da ba su sani ba. Shigarta ma kaɗai zai saka sanin 'yar masu kuɗi ce, ga fatar ta dama sumul sumul alaman hutu. "Wow, antina, kin ganki? Wallahi kin haɗu. Bari mu yi selfie, yau akwai status." Tsaki Sauda ta ja tana ture ta. "Ke kam Allah ya shirya ki baby. Ke kenan kullum ɗaukan hoto a ɗora status, ni kam bana so." "Haba anti, please." "A'a ni kam." "Wayyo ummi, wallahi anti kuka zan yi." Ta faɗa tana zaman yan bori akan gado. Kallon juna Nafisa da Madiya suka yi sannan suka mai da kallon su kanta. "Please aunty." "Okay, amma ƙwara ɗaya." Ihun murna ta ta taso ta ciro ƙatuwar wayarta ta kashe musu selfie. "Wow, wallahi ya iya zaɓe, wallahi kin fi shi kyau." Ta faɗa tana ɗaura hoton a status da captions ɗin "Me and my cutie in love."
Sai a sannan ma ta lura da su Mardiya da ke ta kallonta, suna haɗa idanuwa suka janye idanuwa cikin basarwa. La, anti su waye waɗannan? Naga kuna da yanayi. Murmushi Sauda ta yi tana shafa mai, ta ce, cousin ɗina ne. Wow, ayya, ta faɗa tana ɗaga musu hannu, fuskanta fal murmushi. Hi, su ma suka amsa suna mata murmushi. Kuna kama wallahi, sai dai antina ta fi ku kyau. Ya tsini fuska Nafisa ta tana cewa, to kina buƙatar space saboda alama ma baki gani sosai. Wannan ai ita ce ma Hajiya munin cikin mu gaba ɗaya. Baby na samu abin da ake so. Aka wani gyara zama sannan aka ce wa cap illo ai ta daban ce. Kyawunta ma kamar wata ne a daren 14 wallahi. Kuka jera ma ba za a ma lura da ku ba saboda tun daga nesa ma za dukkanin kuma za a ga kun zama wasu kala. Madiya ta ce Allah Allah ya sa yau rana ce ƙarfe 12 rana ba wata ranar 14 ba. Wannan ai fari ya sace ta ma. Da baƙa ce ma kau da ba a magana cusa kenan. At least dai farin ciki farin ya cece ta. Wasu kau ko da farin ma dai babu kyau suke. Kullum dai ana cikin yi ma fuska kwas-kwas kwarima, in ji Sauda tana musu gwalo. Gaya musu dai anti, farar mace a ƙyarban mata, wasu da maƙudan kuɗinsu ma suke niyyan sayan farin. Ƙarshe a toye fuska a banza ya kokkode ya kokkoɗe, daga baya a koma multicolor. To kin ga kenan kalar mu ce mai tsada, chocolate color wanda baya saiduwa bare a siya. Shi fari ana sayen shi, baƙi fa a'a wallahi. Haka suka yi ta chapter tsakaninsu, da yake ma baby bata da buƙatar tuni ma suka ɗinke yadda ka san dama sun san juna. Ba su suka kwanta ba sai 12 dare saboda fira. Washe gari da azahar suka fita dukkaninsu wankin kai. Ba su yi wani wahalar rabon aibi ba saboda online invitation suka yi, ba sai an wani sha wahalar zirga-zirga ba. An koma duk ta online aka tura su da dressing code ɗin walima wanda Arabian gown ne baƙa kowa zai saka. A dinner kuma kaya pink and blue za a saka. A salon ɗin aka wanke ma dukkaninsu kai aka yi musu stretching ɗin shi. Zo ka ga santi wajen su baby da aka gama ma Saudat don hauka kawai shi ma gashin ɗaukar shi hoto za ta yi ta ɗaura a status. Dariya su Nafisa suka yi ta yi ma diramar su don dai da ƙyar baby ta haƙura aka ɗauke ta. Nan fa aka musu komai da komai da ya kamata. Daga cikin abubuwan da aka yi akwai irin su manicure da pedicure, ƙunshi kuma sai sauran kwana 3 za a yi. Ba su suka dawo gida ba sai gab da magariba don sai da suka biya shopping suka jiri kayan amfani na biki wanda duk baby ce ta biya. Ko da ma suka da sallah kawai suka yi suka ci abinci suka kwanta don duk a gaje suke. Washe gari saura kwana 5 biki, ranar kuma za a kawo lefe. Tun da safe su Saudar suka fita kitso banda baby wanda ta yi zuciya saboda ta ce ta fi son Saudar ta bar gashin haka nan. Ita kuma ta ƙiya shine ta ce ba za ta yi wannan rakiyar ba. Da ƙarfe 4 na maraice dangin AA suka kawo lefe na gani na faɗa. Ba sai na gaya muku abin da aka ba wallahi kun sani. Sai biyu shaƙare yake da tsadaddun kaya da wata mota da aka sako a cikin kaya faraƙal ƙirar Prado. Sosai aka yi musu tarbar mutunci da karamci suka ba su tukuici mai tsoka. Baby kawai sana'ar tauyi hoto ta yi ma ɗaukar kayan da motar ta yi. Sosai tsokanata danginsu suke wai ta gudo gidansu amarya ai da ta yi haƙuri ma har gida za ta zo ta same ta shine za ta wani biyo ta. Ita dai biye musu kawai suka yi suna ta raha. Yau ma sai can magariba suka dawo gida suka ga gida har yanzu ɗinke yake da 'yan ganin lefe. Mutane ne babu masaka tsinke. Jikin Saudat ne sanyi ganin akwatuna baje tsakiyar falo. Bata ce komai ba, ta haye sama ba tare da ta yi ma akwati ɗaya kallo biyu ba. Suka Mardiya wuri suka samu suka zauna suna ta duban lefe suna santi. Ko da Saudat ma ta shiga kuka kawai ta fara yi a ɗaki. Ta toshe baki da tafin hannunta dama tana kuka. Da gudu ta faɗa kan gado tana kukan shi kenan da gaske auren za a yi mata? Shi kenan ya tabbata? Wayarta ta ciro ta kira daɗi ta yi ta mishi kuka. Sosai ya ta rarrashinta sai da ya sha wahala kafin nan ya samu ta yi shiru. Tana nan kwance su baby suka shigo ɗakin kamar mahaɗin baki suka faɗa mata a jiki suka faɗa mata. Nan fa suka shiga tsokanar ta baby na kare ta. Ita dai Saudat banza ta yi da su don dai ba su ne a gabanta ba. Sai ta ga baya baby ta zame ɗan kwalin Saudat ta ga kitso. Nan ma fa ruɗewa ta yi don yau da ta fi Jiya ma ruɗewa. Shakku kai, ciku zan faɗa ba wai na ce shakku. Kai, ciku ne aka mata ne ko ciku ne ko menene ake faɗi mishi? Aka yi mata ƙananuwa an tamƙe su da ƙaton ribon ya sauka har bayanta. Nan ma fa wai hoton kitson ne za ta ɗauka, da ƙyar dai ta haƙura da hoton don Saudat ɗaya ƙin yadda ta yi. Su Nafisa me za su yi musu in banda dariya suna musu ihun sun gansu a rana. Yau ma sai kusan 1 dare suka kwanta. Yayin da Saudat bata samu ma bacci ba sai wajajen 3 saboda yadda ta yi ta juyi tana tunane-tunane a rayuwa. Yau saura kwana 4 biki, yau Saudat na gida bata je ko'ina ba. Wil Nafisa da la'asar sun je wajen telansu da suka bashi ɗinki. Zaman nata cikin kaɗaici ya sa ta samun tunani da hasaso rikitattiyar buɗaɗɗiyar rayuwar auren da za su yi da wanda za ta aura, wanda a tarihin rayuwarta ma bata taɓa jin irin wannan aure ya faru a wani waje ba. Haka ta wuni ranar zurkwance, dama babu tsarki gare ta, so bata wani damu ba kanta wajen tashi. Sai da ta mirgina nan ta mirgina can, ta juya nan ta juya can, kuma gashi dama ina ga ta abun nan abun can ya fara abun nan. San ma ta rasa ma me ke mata daɗi a gidan duniya. Yau ma da marece lis suka dawo, kowa da shopping ɗin bag ɗinsa don shopping suka wuce daga wajen ɗinki. Ita ma Saudat sun mata nata soyayyar sosai. Nan fa aka dasa fira uwar kauɗi kau har gwada musu irin rawar da za ta yi take, kuma babu laifi ta iya rawa don sosai rawar ya yi mata kyau matuƙa. Nan ta zauna ta ba su labarin ƙawayenta, musamman ma bestie ɗinta Tima, har tana ce musu kar su damu, ai gobe za su haɗu a walima. Haka suka yi ta hirar su, ita dai Saudat na kwance tana jin su idanuwa a lumshe, don abin da ya dame ta ya riga da ya dame ta, ba ta su take ba yanzu. Washe gari tun 10 na safe mai ƙunshi ta da ta zo daga Indonesia ta zo gidan da ita da yaran aikinta guda biyu. Nan fa suka kama mata ɗaki aka bata. Ogan ita ke ma amarya, yaran aiki kuma na masu ‘yan mata amare da sauransu. Sai wajajen azahar aka gama, zo ku ga ƙunshi ba irin jagwalgwalonmu na yaran wasunmu na nan ba. Combination aka yi wa Saudat ja da baƙi, aka yi mata wasu irin designing kamar ma ba hannu ne ya zana mata su ba, ka yi tsammanin ma inji ne aka kawo ya kama mata zane. Sosai kunshin ya hau da farar fatar ta, su ma su baby babu laifi nasu ma yayi kyau, sai dai fa kun san komai na amarya ya fi karɓa, saboda amarya wannan ranar tata daban ce da kowa. Nan fa gida ya fara ɗinkewa da jama'a 'yan walima, duk da dai ƙarfe 4 ne za a fara walima, amma saboda tsabagen zumuɗi da azarbaɓi tun ƙarfe 4 na ai tun ƙarfe 1 muka zo wajen. Nan fa suka haɗe aka fara barin iya yi, sai a sannan fa su Nafisa suka gano dalilin ma kauɗinta, saboda duk kusan haka ƙawayenta suke. Nan fa ɗaki ya rigitse da hayaniya, kowa ƙoƙari yake faɗi cikin shi. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai shewa da surutu. Da dai Saudat dai ta ga abun nasu azimun ne, sai ta sulale ta bar musu ɗakin ta koma bedroom ɗin mami. Wajajen ƙarfe 2:30 sai ga su amarya da duk ma'aikatan bakery ɗinta mata. Tafi suke da manya-manyan robobi shaƙe da snacks kama daga cupcake, meat pie, donut, sausage roll, samosa, pizza da abubuwan da ba zan iya kira muku ba da sauransu. Sosai Saudat ɗin ta yi mamakin ganin su da waɗannan kayan don kwata-kwata ma bata ma musu magana ba kwatankwacin haka. Nan aka yi musu maraba, su ma duk sanye suke da baƙar after dress, wasu kuma na da kwalliyar, wasu kuma kaloli daban. Sosai Saudat ɗin ta nuna jin daɗinta akan karamcin da suka yi mata, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Ƙarfe 4 daidai shahararriyar malamar nan wato Malama Wasila ta iso, zuwa lokacin harabar gidan ɗinke yake da mutane, kowa a cikin Arabian gown black. Da yake harabar na da girma sosai, a nan fa aka jera kujeru na gani na faɗa, kowa ya zauna suna facing ɗin juna, inda ma malamar ke zaune. Ita ko Saudat an tanadar mata mazauninta na daban daga gefe da gefen dama. Sai da komai ya lafa sannan aka fito da amarya. Oho, nan fa kallo ya koma sama, shaho ya ɗauki giwa ya fire da ita sama. Sanye take da atamfa riga da skirt pieces masu kalar ja da fari, sai da ta ɗora ƙatuwar alƙibba irin ta 'ya'yanta.
'Ya'yan sarakuna, fara ƙal mai aikin gold da zaiba. Ta sanya hular alƙyabba wanda ta rufe rabin fuskarta. Sosai aka yi mata santinta saboda ta haɗu iya haɗewa ba a magana. Su baby su ne masu tattare mata wutsiyar da ya soma ja a ƙasa. Har suka samu suka ƙarasa wajenta ta zauna. Nan fa aka fara abin da ya tara jama'a, zikiri aka fara yi mai ratsa zukata, sannan aka dasa kirari mai saka jazaba da daidaita. Duk wanda yake jin wannan zikiri da ake yi da hailala, babu wanda ba sa hawaye daga cikin masu yi wasu. Daga ƙarshe dai ta rufe musu da wa'azi mai ratsa jiki, musamman ma ga amarya, tana gwada mata nan nauyin da ya rataya a kanta, matsayinta ba matar aure tana matsayinta na matan aure. Tana mata misali da Nana Fadima da kuma matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sosai jikinta ya ɗauki rawa da kakkarwa. Ya yi liƙes kanta a duƙe, babu abun da take sai hawaye, don dai sosai wa'azin matan nan ya ratsa gaɓoɓin jikinta. Sai wajajen 6 aka gama, nan fa aka shiga raba ledoji masu ɗauke da sallaya ko doguwar hijabi da casbaha haɗe da snacks da aka yi rafin cikin wani ɗan abu mai ƙyalƙyali. A nan fa na hango su tawagar 'yan auren kwangila Nobel sun kasa sun zauna sun tsare, kowacce burinta kawai ta samu rabonta. Haba, an gaya muku a Naija ne? Can na hango Umman Bilal ana ta miƙa hannu za a amshi leda, bayan ga wata ma an cika ƙatuwar hijabi sai kumbiya kumbiya ake ta ko'ina. Ɗayan gefen kau su Hajara ne na gani sai bin bebi take kamar ma bindi, wai dole ala dole so take su zama ƙawaye don dai ta samu halartar dina bayan ɗaurin aure. Kun san cewa dina ɗin sai an shigar da kai zaka shiga, in ba haka ba sai an caje ka, an duba ka, an ga wace irin takalmi ka saka, wani irin riga ka saka, wani irin hula ka saka. Can gefe kuma na ga Fatima da Ummun Afrilu suna ta leƙa ledar juna don ganin me suka samu. Ita ko Umman Abdulrahuf ana gefe kan kujera sai gutsiran pizza ake ana taunawa ana wani lumshe idanuwa saboda ba a saba ba. A can gefe kuma maman twins ce kamar ta yi bindiga don ba ta samu ba. Su twins sun hana ta, ba su tashi rikice mata ba sai da aka fara rabo. Maman twins fa ta kumbura kamar za ta fashe. Wa zai kawo gudumawar allura a sace ta kawai ta fashe. Taro ya yi taro inda aka haɗa malamai, Wasila da 19 ta arziki aka haɗa ta malama, sai godiya take tana kwararowa auren albarka ana amsawa da amin ya Allah. Ita ko Saudat dama ana gamawa ta samu ta silale ɗaki ta kulle kanta ta faɗa kan gado, ko alƙibbarta ma bata cire ba. Kun san dai abin da za ta yi ba sai na faɗa muku kuka za ta yi ba, wallahi kuka ta rinka yi. Sosai jikinta yayi sanyi, ji take ina ma za ta iya mai da hannu agogo baya. Ai kuwa wallahi daɗi zai yi da za ta mai da hannu agogo baya ba za ta taɓa yarda da wannan aure ba. Amma ina kin makara Saudat, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Washe gari kuma, wato ranar daren biki, ya yi daidai da ranar Mother's Eve nasu Ummi. Su baby amare ƙahon zuciyar biki, don dai kau wannan ta wuce ƙirjin biki. Shiryawa suka yi dukkaninsu suka wuce gidansu. Babu yadda ba su yi ba akan Saudat ma ta shirya su tafi tare, amma Hausawa sun ce shiru ma amsa ce, don kwandon shara ta samu ta saka su ciki ta rufe abunta kamar ma bata san da zaman su ba. Tafiyarsu suka yi suka barta ita kaɗai, dama haka ta fi so don ta ji daɗin yin tunaninta ita kaɗai. A gidansu AA aka yi Mother's Eve ɗin a gadin ɗinsu da ke can cikin gidan. Sosai fatin ya ƙayatar, komai an yi shi ya ƙayatu. Ba wani casuwa aka yi sosai ba, kawai dai an zazzauna ne a kowane tebul da kujeru huɗu round ɗin shi, ana zaune ana ci ana sha ana fira, ga wani sanyayyen kiɗa da ke tashi a background ɗin gurin, wanda ni kuma ina nan ina ta caccashewa suna kallo suna jin daɗi. A taƙaice dai sai ƙarfe 10 su baby suka dawo gida. Mami kowacce a gaje likis, kuma kowacce da burin da ta tanadarwa domin gobe, wato ranar ɗaurin aure. Bankaɗo ƙofar aka yi da wani uban force kamar dai za a ƙille ta. Gobe ne, gobe ne, daga gobe ne fa, gobe ne, gobe ne, daga gobe ne, haba gobe ne. Wani uban tsaki Asharaf ya ja kamar ma baƙin shi zai cire, yana anta ya shi wata uwar uban harara. Wai kai wani irin mara saiti ne? Za ka wani shigo ma mutane ɗaki ko sallama babu? Ya faɗa cikin fushi.
Ɗaga hannuwa Sadiq ya yi alamar saranda yana dariyar mugunta, sannan ya koma bakin ƙofa ya kwala wata uwar sallama sannan ya shigo. Tsaki Asharaf ɗin ya saki ya ja yana mai da kanshi ko wance yana ci gaba da shafe-shafen wayar shi abun shi. Ango, ango, kaga ango wajen amaryarsa Saudatu, tauraruwar mata. Ango ba da kanka a sare ka je gida ka ce ummi ya ɓace. Ango ka sha ƙamshi kana kuma cikin shan ƙamshi kuma za ka sha ƙamshi. Ya ƙara shi zancen yana kashe masa ido ɗaya. Asharaf da tun da ya fara sababu yake ji kamar ma ya shaƙo shi kowa ma ya huta, ya juya mishi baya kawai yana jan tsaki. Ya ja tsaki ya fi sau 20. Ko tsokana da ya yi ma bata ita shi gaba ki ɗaya bai ribata ba. Tsaki kamar wata tsohuwar karuwa, ni dai tashi su. Ni dai ka tashi su bashi suna falo don iskanci ka wani zo ka wani kunkume uwar ɗaga kamar wata sabuwar amarya. Ba zan fito ɗin ba, ka ji ko? Ka san Allah Sadiq, wallahi Allah zan mugu mugun saba maka. Wai ina ruwanka da ni ne ma an? Me rayuwanka da zaka shiga rayuwata da kai? Me damuwa na da kai? Da na kaɗe har ganye ne, wallahi ka fita sabgata tun kafin ma na sussubuɗa maka rashin mutunci a nan gurin. Tun yaushe kuma alaran ma ango rashin mutuncin ka ai har ma ya na riga na saba, babu abin da ma zai tada min hankali. Waya miƙe kawai dan ubanka, miƙar da ni to din. Ya faɗa a ƙule. Wallahi tsab kai kanka ka san ina iyawa, amma saboda kai ango ne shi yasa nake ɗan rangwanta maka. Amma in kuma ka ce gwada to dan ubanka kar ka raga min, wallahi kar ka raga min, dalla fita. Yayi kenan tunda hakan kake so, ya faɗa yana fita. Tsaki Asharaf ya saki ya ja sannan ya koma ya kwanta. Babu laifi, ba kuma laifin shi ba ne dan ya ga na zo wajen su ne ko? To bai gama ma tunanin shi ba ya ji an sake banko ƙofar. Dagowa da yayi ne ya ga su bashi suna ta shigowa, su sun kai su biyar da Sadiq da ya cika na shida. Dafe kai Asharaf yayi yana komawa yana kwanciya, ya san yau tashi ta ƙare. Nan kawai suka hau tsokanar shi tun yana musu kumfar baki har ya masa duda don tsageru ne sosai suka haɗu, don wasu cikinsu ma sun fi masa ɗin kular da mutum. Haka ya zuba musu idanu har suka gaji suka ƙyale shi, shi ma sai da ya yi barcin ƙarya sannan suka shafa mishi lafiya. Nan fa suka juya akalar firar zuwa na dina gobe, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Kun san angwaye dai in za a je dina. Ni ma da aka je na je wani dina aka koro ni aka ce min wanka na bai baran shiga ba. Aka koro ni tun daga bakin ƙofa. To kun san abokanan angwaye ko sun fi angwaye zumuɗi da ƙarya. To haka suke ‘yan butan wa. Ba zan ɓoye ba, gaskiya zan faɗa, kamar wani toshe min baki. Yau ranar Juma'a ce mai cike da tarihi a rayuwar wasu, Juma'ar da ba za su taɓa mantawa ba. Yau ne ranar ɗaurin auren kuma na kwangila, wanda wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba. Tun da ta farka ko motsawa daga inda take ma ba ta yi ba, dama ba sallah take ba bare ma ta tashi ta yi. To ko kina sallah ma ba abin da zai faru, angon ya ce na kwangila ne. Tana kwance ido lumshe kamar mai bacci, sai dai idanuwan da biyu tana sauraron duk wani zirga-zirga da hayaniyan mutane. Yau ne, ta faɗa cikin zuciyarta, yau ba gobe ba, yau zan zama matar aure, matar auren kwangila, matar mutumin da bana jin ko ɗigon son shi daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyata, matar auren nan da wani ɗan lokaci za ta zama bazawara. Me kika yi min haka Saudat? Me kika yi ma kanki Saudat? Anya baki cuci kanki ba? Anya daɗi bai sa kanki da bai sa son kanshi da yawa ba? Ina ma a ce mafarki nake. Allah ya sa mafarki nake. Allah ka sa ba gaske ba ne. Hawaye suka silalo mata duk da idanuwanta a rufe yake. Wani nauyi ta ji zuciyarta na yi mata kamar ma an ɗora mata ƙaton dutse ne akan ƙirji. Sosai hawayen ke ta silalowa ba tare da ta yi wani irin yunƙurin tare su ko share su ba. Daidai nan Mardiya ta shigo, dama sun je amso ɗinkin anko ɗinsu ne da wasu. Subhanallahi, ta faɗa tana ƙarasowa wajenta. Saudat, ta faɗa tana ɗan jijjiga ta, ganin idanuwanta har yanzu a rufe yake. Banza ta daidaita, sai dai hakan bai sa hawayen sun tsaya ba. Sista, menene? Dan Allah ki tashi, me faru? Nan ma shiru, sai juya mata baya da ta yi. Saudat, ki haƙuri, na san Kukanki baya rasa nasaba da auren da za a ɗaura miki yau. Duk macen da ta san ciwon kanta dole ta koka ranar aurenta, dan ba dan za ta bar iyayenta kaɗai ba, dan ita ma za ta taka wani matsayi ne wanda bata taɓa takawa ba a rayuwarta. Nauyi, nauyi za su hau kanta wanda idan ma ba mai duƙaƙƙiyar zuciya ba ce ba za ta iya ɗauke wannan nauyin ba. Kamo hannayenta ta yi ta riƙe, sannan ta ci gaba cikin sigar rarrashi ta ce, "Sista, ki haƙuri, Allah baya ɗora wa bawa abin da baya iyawa. Ki kasance mai neman tallafi a wajen Allah kuma ki kasance mai haƙuri. Idan kina da shi a da ki ɗora a kai. Darajar ƴa mace ke har ma namiji shine aure. Ki kasance jajirtacciyar mace abun kwatance a fannin aure. Ki zama abun alfahari ga mami da daɗi ke har ma gare mu baki ɗaya. Duk da dai aure ne gare shi, idan ma ba a mutu da shi ba yakan mutu ya bar ma'auratan. Dan Allah auren ki ya zama abun kwatance a family ɗinmu. Babu yaji bare saki please. Na fi kowa sanin yadda mami ta ƙwallafa rai akan aurenki, dan sau babu adadi ina jin sa idan suna fira da ummina akan tana son kar aurenki ya zama irin nata. Ta fi son ki auren mutu ka raba. Ya kasance 'ya'yanki duka na wajenki su zama a wajenki a ƙarƙashin aurenki a ƙarƙashin uba ɗaya. Za ki ba su tarbiyya kuma su taso tare da ke. Please sister, ki cika ma mami wannan buri nata, ki jajirce sister, aure yana da daɗi, haka wani shafin idan aka buɗe ya fi maɗaci ɗaci. Ki riƙe Allah da manzansa kuma ki riƙe haƙuri." Shiru ta yi tana ganin yadda kukan nata ya tsananta, shiru ta yi tana kallon yadda take kukan. Abunka ga ruwa ruwa sai ita ma ta dinga ɗik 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 na hawaye suka fara ɗigo mata. Nan aka rasa ma mai rarrashin wani cikinsu don haɗe kai guri suka yi suka na kuka cikin suna ta kuka suna riskar kuka. Ita kuka Saudat kuka babu mai rarrashi, ga na fargabar aure da na barin iyaye, ga na fargabar yadda mamin za ta ji idan auren ya mutu. Ita kau Mardiya kukan tsantsar tausayinta take dama na da ma na mata ga baki ɗaya wanda suke riskan wannan rana, wanda daga inda kai aure nauyi ya hau kanka, ga namiji idan kuma aka hayayyafa ga na 'ya'ya. Haka su baby suka tadda su turu suka yi a bakin ƙofa suna kallon su, kowace ta kasa motsi don sun san me ya faru. Baby ce ta fara taka ta karasa wajen su, ita ma ta zauna ta rungumo su ga baki ɗaya, ita ma ta buɗe nata murya da Allah ya bata ta fara raira nata kukan. Ganin hakan ya sa ita ma Nafisa ta yi wajen su da gudu, ita ma ta rungumo su suka haɗa kai suka kama kuka, da wannan ya ɗauka sai wannan ya aje, da wannan ya ɗauka sai wannan ya aje, da wannan ya aje sai wannan ya ɗauka. Ni ma ganin hakan ya sa na ɗan kau da kaina na fara motsa ɗan guntun hawaye na ina ɗan sharewa a hankali ina sa hankali na, dan dai ni namiji ne shi yasa ba zan yi sosai ba. Suna haka matar kawu Bala ta shigo ta ganin yadda suke cure waje ɗaya ta fara sallallami tana tafa hannaye tana ne Asiya me zan gani haka? Hakan ya saka su ɗagowa kowanne fuska jaga-jaga da hawaye. Wannan wani irin sabon sakarci ne suka zo suka cure waje ɗaya kuna kuka. Me ya faru? Nafisa ta nuna su cikin muryar kuka ta ce haka ne yasa baby muka zo muka tadda su suna ta kuka. Maimakon ku rarrashe su shine kuka wani joining ko? Ke Mardiya me ya saka ku kuka? Haka fa na zo na iske ta ne ma tana yi. An dai jawo shi. Maimakon ki rarrashe ta shine kika biye mata? Na rarrashe ta fa ta ƙi ta yi shiru fa. Ni matsa min da Allah. Ta wuce ta kamo kunnen Saudat da kanta. Ya isa ka baby. Ki haƙuri kin ji? Kowa haka ya ji lokacin shi, ki haƙuri taho taso mu je. Ta faɗa tana miƙar da ita tsaye suka tafo suka nufi hanyar waje. Saura kuma ku zauna kar ku tashi ku shirya. Ta faɗa tana ficewa da Saudat. Sun kusan mintuna 10 zaune jugum jugum babu mai magana cikin su, kowa yana mamaki. Can kamar an tsikar bebe ta wani miƙe tsaye tana kallon agogon hannunta. Guys, har ƙarfe 11:30 yayi fa. Ni dai bari ku ga in faɗa toilet. A to ban ga me ma na wani kuka ba bayan ma ba aure na ba ne, kuma ma ai ni farin ciki ma kamata ne za a raba ni da dungum. Ta ƙara zancen tana faɗawa toilet. Kallon kansu suka yi bayan sun raka ta da kallo har ta shige sai suka yi murmushi. Bedroom ɗin mami Anti Asiya ta kai ta dinde ta kaɗaice mata. Ta tabbatar nan babu mutane. Nan ta zauna da ita tana ta yi mata nasiha, sannan daga bisani ta haɗa mata ruwa mai ɗan ɗumi ta bata ta umarce ta da ta shiga ta yi wanka. Babu musu ta shiga, bayan ta cire kayanta ta ɗaura tawul. Ta daɗe sosai a toilet ɗin sannan ta fito tana tafiya kamar wanda ƙwai ya fashe ma a cikin ciki. Ha, to wannan ka ai ba abin da bai fashe mata ba ma.
Doguwar bayan ta tadda ta fada kan gado, Asiya ta fiddo mata da kaya ta ɗauka ta saka. Doguwar riga ce ta material mara nauyi ta sanya, style ɗin fish. Sannan ta ɗan shafa powder, ta saka kwalli a idanuwanta ta kwanta, don sosai kanta ke sarawa sosai. Can sai ga Anti Asiya ta sake shigowa da boil hannunta, sai wata leda. Ta da Saudat ta yi, dama ba baccin kirki take ba, ta tilasta mata akan ta sha farfesun da bread. Sai da ta cinye ta sannan ta bar mata, a cewar ta wai ba za ta bar ta da yunwa ba. Paracetamol ta balla mata ta sha, sannan ta kwantar da ita ta fita ta rufe mata ƙofa. Ɗakin su Baby Kautuni ma ya fara tashin hayaniya don su Tima an iso. Kowace ta sha anko ɗinta, kowace da irin ɗaurin da ta kashe. Baby ce ta katse a gidan a gaban miro, ɗinkin dogon riga ce mai buɗewar ƙasa. Dogon hannu rigar duk an yi raga-raga a jikin shi, wanda ya ba ma farar hannunta damar fitowa cikin hudojin riga, kana kallon su kyakkyawa da su. Fuska kau ta sha simple makeup, wai sai ga dinner za ta yi heavy makeup. Ita kan ba za ta wani makeup ba sai a dinner. Ta wani kashe ɗaurin ture ka ga tsiya ne sunan ɗaurin ko ture ka ga arziki. Nan fa suka fara kashe-kashen selfie, duk inda ka wulga flashi ce kawai ke tashi wal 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 wal. Ina kowa burin shi ya ɗauki hoto da ya fi kyau kawai. Style ɗin hotuna kam dai har na hauka yau an sha. Suka yi ta yi ana ta turawa status, DP ne, PPC ne, ATC ne, Mercedes ne, simple ne. Kai, kar abin kuma ya zama zarewa mana. Don haka bari in koma wurin ango. Wai Asharaf, wannan wani irin sabon salon iskanci ne wai? Za ka wani shanye mutane wajen kawo wani shigewa ɗaki har da mamurzaki? Ko baka san ƙarfe nawa ba ne wai? In ji Sadiq a fusace. Ya sha fararen da kakkiyar shadda da babbar riga yar tirikota irin dai ta gayun zamani. Ya wani kashe hula a gefen goshi. Su Bash su ma cikin irin shigar zazzaunawa suna jiran tsammani, duk sun zuba masa idanuwa. Bam, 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 ya sake bugo ƙofar cikin kulwa. Don ubanka ka fito ko na kira Ummi yanzun nan wallahi. Tsaki Asharaf ya ja yana ɗaura agogon fatar ƙirar Apple a hannun shi, sannan ya feffeshe turaruka, ya fi kala nawa wanda ban san guda nawa ba ne, kun ga ɗaki a kulle yake, kar na yi ƙarya. Duk cikin kwanciyar hankali yake, hakan don ya ƙara kular da su sosai. Sai da ya gama shan ƙanshin shi sannan ya buɗe ƙofar ya fito fuska a tamke. Su Sadiq da ke jira ya fito suka cunye shi ɗanye, suka saka suka gagarin motsi yana fitowa, suka ga ango ɗan ɗagwas. Haɗe yake cikin dakakkiyar shaddar shi milk color mai aikin deep brown wanda ya rufe kusan dukkanin gaban babbar riga, sai hula kalar aiki, kayan takalmi da agogo ma haka ne. Ga fuskar shi da ta sha gyaran fuska, ɗan siririn sajen shi nan sai walƙiya yake wawal wawal tup tup, kun ci kanku. Ya faɗa na tufa musu yawo. Sai a sannan suka dawo daga duniyar kallonsa. Wow, wow, masha Allah. Haka suka yi ta faɗi kamar wasu motoci na 'yan sanda. Tsaki Asharaf ya ja yana cewa, idan ma kun gama jiniyar ku same ni a waje ko? Kallon juna suka yi suka feshe da dariya. Wow, to fa kun ji. Kuna ɓata mishi time, shi yayi gaba. He can't wait, in ji wai mai suna Abbas, wani daga cikin abokanansu. Nan suka fita sosai, tsokanar shi suke, shi ko cikan kuma bai ce musu ba, ballantana su samu dama. Ya shige wata farar mota ya danna lock, ya ba mu direba umarni ya ja. Dariya suka sake kwashewa da shi, sannan su ma suka motoci suka mara mishi baya. Unguwar ta cika makil da mutane da manyan manyan motoci. Kallo ɗaya za ka yi ma taron ka san ana gudanar da gagarumin abu ne a unguwa. Ƙarfe 2:32 daidai aka ɗaura auren Asharaf Auwal da Saudatu Shamsu Kankiya. Ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa da 'yan zaman banza. Fuskar Alhaji Shamsu kamar gonar auduga tsabagen murna. Yau dai burin shi ya riga da ya cika, ya zama sarkin AA. Nan aka yi ta zumɗen shi. Allah ya sa alkhairi mutane suke ta faɗa. A gefe Abba ne da tawagar shi, shi ma sai sa albarka ake mishi. Can ɓangaren angwaye ma abun babu sauƙi, sai Allah ya sanya alkhairi ake, ana ta zuwa musu, ana ta zuwa ana ɗan ba da hannu. Kun san dai irin wannan dama da ake samu aka Ake gaisawa da manyan mutane, ni ma haka nan na shiga muka gaisa. Shi dai iyakacin shi yaƙe su Sadiq ne masu amsawa suna godiya, dan dai ni dai ban samu fiskan bashi hannu ba. Maroƙa kaufa yau kasuwa ta buɗe. Dan suka baje kolin su suna wasa, ango da amarya suke ta wasawa. Dama kuma abokan ango ne gaba ɗaya sun kai sha barin naira kawai suke bash, kamar ma ba san zafin nema ba, haka suke ta watsa naira. Masu ɗaukar hotuna kawo burin su ya riga da ya cika, duk ɗauka suke, duk inda aka wulga sai dai sun ji walai ana ta ɗaukar su. Ganin abun ba na ƙariya ba ne sa Asharaf sulalewa ya fece. Tunda ta ji sautin guda na tashi, ta ji duk ilahirin gidan gaba ɗaya ya tsananta da bugu. Sake cusa kanta dai cikin bargo tana sakin wani marayan kuka wanda zuwa yanzu ma har idanuwanta sun gaji da tsiyayar hawaye. Tausayin kanta ya kama ta, nan kautai ta yi kuka kamar ma babu gobe. Su baby ana ji an ɗaure ta wani ɗale gado tana tsallen murna, duk sai aka kai mata dariya. Wayarta ta ƙwace a hannun wata Safina, ta danna ma Ummi kira tana rugawa ta ana ɗagawa ta wani danna ihu. Ummi! Oh, za ki kashe min kunne, ka ji yarinyar nan. Ummi, finally anti ta zama family ɗinmu. Finally yaya is married. Yes sweetheart, mu gode wa Allah. Alhamdulillah. Ummi, zan sake kiranki. Ta katse wayar ta fita waje ta yadda ta tar da su Tima sun fito, MP ɗinsu sun kunna an ƙure bolo. Aiko ta yi jonin suka fara rawa suna amana. Rawansu so na amana na Nura M Inuwa sai cashewa ake. Sai wajajen ƙarfe 5 na marace aka ɗaura aure, zo ka ga kuka. Wai zan ce aka zo ɗaukar amarya ne boy aka ɗaura aure, ka ji ni da shirme. Sai wajajen ƙarfe 5 na maraice aka zo ɗaukar amarya, zo ka ga kuka, ba Saudat ba, ba mami ba. Da ƙyar dai aka samu aka ɓamɓare su aka fita da ita. Dama su 'yan matan amare ana cikin mota an ƙame tun ɗazu. Fitowa aka yi ta yi fushi fuska lulluɓe da lifaya aka saka ta a mota, tana ji tana gani aka shilla da ita. Toya wa kuke so a ci yau? Masu saurare, ku yi haƙuri, a nan gudun zan dakata. Dama na so mintuna 9 da kuka bi ni ne ko 10 ne in ƙara samu kwana, amma ba zai samu ba. Ku yi haƙuri da minti 6 ɗin, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai kuma jibi ko ba gobe ba. In kuma ana son a yi gobe sai mu ji tukuici na yin gobe in ga comments ruwansu.